Zafi zafi na ɗauko tafiyar zuwa wurin abban Shamsiya, duk da na san rijali sun mana fintin kausun bar mu a hanya zuwa fadar Kairul Anbiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد السيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, har kullum kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku bayani akan matayen da ya kamata ku aura da kuma shawarwari akan sabgogin kasuwancin ku da kuma harkokin ku na yau da kullum, insha Allah rabbi. Yau mun tsaya wannan bigire ne, za mu kawo muku bayani akan wato ainihin auren mai suna Ashiru da wato ainihin mai suna Habiba. To, idan wannan ne zuwan ka wannan tasha ta farko tamu ta farko, ko kuma wannan ne kallon bidiyon ka na farko, ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe, ka daure ka yi hakan, wanda wannan shi ke tabbatar mana da cewa lallai bidiyon da muke kawowa yana kuna jin daɗi kuma kuna amfana da shi, insha Allah rabbi. Kuma hakan zai ƙara ƙwarara mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku wannan bayanai. Muna kawo auraraki waɗanda suka dace da kuma waɗanda suke akwai matsaloli a ciki, wanda in mutum ya ji, to insha Allah rabbi sai ya ƙoƙari ya kiyaye saboda samun zaman lafiya da kuma samun zuriya masu albarka da kuma samun dukiya mai ɗaurewa, insha Allah. To, kamar yadda muka faɗa dai, a danna liking sannan a subscribe saboda a dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Shi kuma liking da shi ke tabbatar mana da cewa eh lallai kuna amfana kuma kuna jin daɗi. To insha Allahu rabbi za mu tafi bayanin kai tsaye. Malam mai suna Ashiru, idan Allah ya sa ka samu mai suna Habiba, in dai ka same ta ɗabi'unta sun gidansu gidan girma ne, gidan iyayenta, to insha Allahu rabbi kai wannan aure, saboda aure ana so a duba asali, ka a duba kuma iya abin da za a samu, a duba asali shi ma. In dai Allah ya sa ka auri mai suna Habiba, wannan aure naku aure ne mai kyau, kuma aure ne mai albarka, aure ne mai tarin baiwa, aure ne kuma wanda tsantsan ikon Allah ne a cikinsa. Saboda inda za ka gane ƙarfin ikon Allah ne, kafin ma ya yiwu za ka haɗu da gwagwarmaya sosai, saboda shi duk wani fage ya ɗaukaka to sai an sha wahala kafin a je shi. Yasa shi ma wannan aure yana da kyau, to kuma dole sai an haɗu da ƙalubale kuma kafin ya tabbata, insha Allah. To wannan aure, Malam Ashiru, kamar yadda na faɗa, in ka aure mai suna Habiba ko kuma kafin a yi auren mai suna Habiba, wannan aure akwai jarrabawa kafin a yi wannan aure sosai, wanda wani zai fito ya ce auren ba zai yiwu ba, wani ma ya ce in dai yana raye ba za a yi wannan aure ba. To ka san abu ne na alkhairi, dole sai an haɗu da mahasada, kuma dole wasu al'amarin auren ne kawai haka. Akaramakallah, ikon Allah ne a ciki. Duk da kuma wannan aure a hisabi ba mu da auren da ya kai shi kyau. Mutane da yawa suna sha'awan yin wannan aure, to amma kuma gaskiya ba kowa yake iya tsayawa jure gwagwarmayar yin auren ba har Allah ya sa a ga ya tabbata. Wannan kuma aurenka da mai suna Habiba aure ne wanda musharaka ya fita, awon jalabi ya yi kyau, ya yi inda muke so. To insha Allahu rabbi in dai ka aure mai wannan suna, lallai ina mai tabbatar maka akwai alkhairi mai yawan gaske in Allah ya so ya yarda. Sa'annan kuma Malam Ashiru, a wannan aure komai matan ta mallaka za ta iya baka. Komai ta mallaka za ta iya baka, saboda kai ma za ka samu arziki, ita ma kuma za ta samu. Kaga ikon Allah kenan. To Allah ya bamu dacewa, Allah ya haɗa mu da mata na gari. Sannan kuma Malam Ashiru, idan ka auri wannan mata za ka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe sosai insha Allah. Allah zai dinga kawo maka sabgogi wanda za ka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe ba na wasa ba in Allah ya so ya yarda. Alfarma Annabi. Aure ne wanda muke ce masa injin buga kuɗi. In dai kai wannan auren, to insha Allah rabbi kai ya talauci dai kun raba hanya in Allah ya yarda, in Allah ya yi ba. Insha Allah rabbi kai ya talauci to kun raba hanya, saboda mai awon jalabin naku yayi kyau, sannan kuma musharakan ta yi kyau, ta yi yadda ake so. Sannan kuma wanda da zaran matan ta haihu, Malam Ashiru, ka aure mai suna Habiba, da zaran Allah ya azurta ku da haihuwa, za ga arzikinka kuma zai daɗa ninkuwa sosai, arziki zai ninku, abin da ake samu zai ƙaru, ɗaukaka zai ƙaru, baiwa zai ƙaru, samun kuɗi zai ƙaru, kai duk abin da ka sani da ya ci gaban rayuwanka sai ya ƙaru in dai kai wannan auren insha Allahu rabbi. Musamman awon jalabin yayi kyau, kamar inda wannan shi ma yayi kyau. In dai ka same suna Habiba, to awon jalabin ku yayi kyau. In dai ka yarda da tarbiyyar gidansu da addinin ta da hankalinta, to insha Allahu rabbi aka yi wannan aure, to za a ce gwara da ayi. Insha Allahu rabbi sai an mana addu'a, an mana fatan alkhairi. Kada dai ka manta ka danna mana liking, sannan a danna subscribe don samun sababbin shirye-shiryen mu insha Allah. Kuna tare da Malam Usama na Annabi.
A wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam. To bari mu ci gaba. Sannan Malam Ashiru, a cikin wannan aure akwai tarin dukiya wanda ba za mu shagalta da faɗinsa a nan ba saboda kada bidiyon namu ya tsawaita. Amma insha Allah rabbi wannan aure da a dunkule akwai alkhairi, ka je kuma ka jarraba ka gani. In Allah ya so ya yarda. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah kuma ya kawo mana hanyar zuwa ziyarar manzon Allah. Sannan sai mu je suna biyu nake kawowa, sai suna na gaba Malam Ashiru za ka iya auren mai suna Sa'adiyya. In dai ƙaddarori kake so, auren mai suna Sa'adiyya shi ma aure ne mai kyau sosai. Insha Allahu rabbi aure ne mai kyau kuma mai albarka. Yanda auren zai kasance, tabbas Malam Ashirin ka aure mai suna Sa'adiyya, auren naku yana da kyau kuma awon jalabin ya fita. Awon jalabi yayi kyau. Aure ne mai kyau wanda kuma mutum zai tara dukiya da kuma ƙaddarori daban-daban, wanda ko da mutum kaga baka samu komai ko kuma kana da dukiya baka siyan ƙaddarori, to ka aure mai suna wato ainihin Sa'adiyya, to insha Allah rabbi zaka kana tara ƙaddarori kuma duk abin da ka samu suna zama insha Allah. Sannan kuma ana samun yara maza masu albarka. Lallai ana samun yara maza masu albarka a wannan aure, wanda da zarar sun girma sai kuma su zama su hutunka a rayuwa, kuma Allah yakan ba su ɗaukaka da kuma shuhura insha Allah rabbi. Kuma zaka ga an san su a ko'ina, Allah ya ba su girma da kwarjini. Sannan wannan aure idan Allah ya sa kai wannan aure, tabbas akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Misali idan kai ɗan kasuwa ne, zaka ga ka mallaki rumfuna, ka mallaki shaguna, ka mallaki abubuwa manya-manya daban-daban masu ƙarfi na ɗaukaka dai na shuhura. To Allah ya ba mu arziki ta hanyar halal. Sannan aka maka Allah, idan Allah ya sa kai malami ne ko na boko ko na addini, in ka auri wannan mata, ka auri mai suna Ashiru, ko kuma ka je ka buga maka a ce maka auren bakwai ne kuma awon jalabi ya fita, za ka ga mabiya sun yawaita, ɗalibai sun yawaita, makaranta ta bunƙasa. Ɗaukaka kuma yana ta ƙaruwa, ana ta samun ɗaukaka. Kuma za ka ga ana ta buɗe makarantu daban-daban, rassa daban-daban. To insha Allahu rabbi in kai dai wannan aure ka ji inda yake. Sannan kuma sai dai kuma ƙalubalen wannan aure, in ka aure mai suna Sa'adiyya, in kai wasa in baka yi da gaske ka dage da addu'a ba, za ta riƙa juya ka, sai dai ka bar ra'ayinta. Za ka zama mijin hajiya kenan, Allah ya kiyaye. Sannan kuma wannan aure aure ne mai kyau, saboda wasu malaman ma suna ganin yin wannan aure a samu awon jalabi, a samu haɗuwan burji, to duk wanda ya samu wannan aure sai dan baiwa. Lallai malamai suna ganin wannan aure sai dan baiwa, domin aure ne mai matuƙar sauƙi, saboda komai za a samu a cikin wannan aure a cikin sauƙi ake samun sa, kuma yana da kyau. Kuma duk abin da ake cikin wannan aure ba a shan wahala, cikin sauƙi za ga Allah ya ma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai rufin asiri wanda sai dai ba a tara dukiya dai mai yawa kamar wancan auren biyu da na gama bayani. To amma fa akwai rufin asiri sosai, lallai akwai rufin asiri sosai wanda da zarar an yi sa insha Allahu rabbi za a gaba wani kakani kayi na rayuwa. To alhamdulillah, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, sai kuma amsa tambayoyin masu bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka. Mun fara yin bidiyo akan tambayoyin kuma sai muga zai ɗauki lokaci kuma za a jima ana yi. Akwai Naziru mai suna Naziru ya ce, malam dan Allah dan Annabi, auren mai suna Naziru da Amira auren nawa ne? To ma Naziru, aurenka da Amira auren gidan takwas ne. In ka je bidiyon mu na baya za ga mun yi bayani akan auren takwas kuma awon jalabin uku. Awon jalabi ne mai ƙarfi, ya fita inda ake so, kuma za ka samu dukiya sosai in dai kai, kuma za ka samu ɗaukaka, za a san ka. Sai dai da sharaɗi kai ke zamana kai ɗan kasuwa ne. In kai ɗan kasuwa ne, ka kiyaye mai suna Amira, saboda kuɗin mutane za su dinga narkewa a hannunka. Amma aure ne sa'idi takwas ne, kuma takwas ɗin ma mai kyau. Sannan sai mai tambaya na gaba ya ce, malam dan Allah dan Annabi, barka da asuba malam, da fata an tashi lafiya. Da Allah muna neman alfarma, muna son bayani akan auren Bashir da Maimunatu da Zainab da Rahina. Malam Bashir, ka cika tambayoyin da yawa. To amma dai za mu amsa maka a taƙaice. A auren mai suna Bashir da Maimunatu auren gidan huɗu ne, awon jalabin ya fita da kyau, za a samu rufin asiri. Amma dai gaskiya sai a hankali. In zan baka shawara, ka hakura da ita. In kuma an riga an yi babu lalura ne ko kuma wannan, to ba komai, sai a sa addu'a a kai, za a dinga samu dai gaskiya ba laifi, kuma ba za a shiga kakani kai ba, ba za a rasa ya za a yi a rayuwa ba insha Allah. Sannan sai auren mai suna Zainab da wato ainihin Bashir. A Malam Bashir, ka kiyaye mai suna Zainab gaskiya. Auren uku ne kuma Awon jalabin bashi da kyau. Gaskiya wannan aure tashin hankali ne a cikinsa, kuma hausa dinga faɗa maka iri-iri, zaka dinga yawan asarori duk abin da kake da shi. To in dai ba Allah ya kiyaye ba, to sai ya ƙare. Kuma ko jarin nawa aka baka ka mallaka, sai fa ya ƙare in dai ka auri wannan mai suna Zainab. To Allah ya kiyaye Malam Bashir, sai a kula. In kuma an riga an yi, to sai a dage da addu'a. In Allah ya sai ga ko a yaya ne an ɗan samu sauƙi, an samu masu ɗaukaka wanda za su zo kuma su taimaki mutum, sai a dage. Amma dai kai da ita kan to akwai matsala gaskiya, Allah ya kiyaye. Sannan sai mai suna Bashir da Rahina, shi kuma wannan aure ne auren shida, awon jalabin biyu. Malam Bashir, ita ma Rahina gaskiya dai ka haƙura da ita, shine abin da ya fi alkhairi. Duk da awon jalabin yana kyau, za a dinga samu kaɗan kaɗan, to amma kuma abin za a dinga samun bai taka kara ya karya ba, kuma babu zaman lafiya, za a dinga yawan faɗa gaskiya. To a kiyaye ta dai gaskiya. Sannan sai mai tambaya na gaba wanda za mu amsa a nan, sai kuma bidiyon mu na gaba insha Allah, shine Najib da Maryam. Auren Najib da Maryam auren nawa ne? To Malam Najib, aurenka da Maryam tabbas aure ne mai kyau sosai kuma mai albarka insha Allah. Auren mai suna Najib da Maryam aure ne auren gidan wato ainihin biyar. Akwai ɗaukaka, afuwa, auren biyu, awon jalabi ne haka. Akwai ɗaukaka, akwai samun buɗi, akwai samun bunƙasan tattalin arziki, sai dai babu soyayya ne mai ƙarfi. Amma insha Allah rabbi wannan auren aka yi za a ce gwara da aka yi, saboda awon jalabin ya fita da kyau, akwai alkhairi sosai a cikinsa. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya ba da sa'a. Sai dai zaka jure da ƙalubale ne, amma in dai Allah ya sa ka jure, to insha Allah wannan aure za ka yi dariya a cikinsa. Kar dai ku manta, in wannan shigon ka na farko, a danna mana like, sannan a danna subscribe. Kar ku manta kuna tare da almajirinku Usama na Annabi a wannan bidiyo, a wannan tasha ta mai albarka ta masana tauraron dan adam. Masu buƙatar zoben burjin su, wannan zobe mai tarin baiwa, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. A gurguje, mai aiki ɗaya amfanin sa dafa'i da jalabi. In dai za a jefe ko za a yi maka wani mugun abu, ba zai same ka ba. Za ka dinga ganin sa a hannun manyan-manyan sarakuna da malamai da manyan mawaƙa maɗaukaka dai za ka dinga ganin shi a hannunsu. In dai jifa ne ko wani abu, sai dai ya tsaya a zoben sai ka ga yayi baki. To ka sani fa, in dai ga zoben hannunka yana baki, a kara maka Allah da ma waɗanda muka yi musu da masu son su, in dai ga yana baki, to fa ana jifan ka. Wannan zobe yana taimakawa wajen wannan ya tona asiri. In dai ana jifan ka, za ga yana yin baki. Sannan kuma akwai mai aiki biyu na tauraron dan adam kenan, wanda yake maganin ci, wanda yake taimakawa wajen samun ci gaba a rayuwa da promotion da samun tarin jama'a da kuma samun manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Sai kuma na Ismullahi Al'azam mai aiki 100 ba ɗaya, shine samun alkhairai ta inda baka tsammani ba, samun manyan kuɗaɗe, buɗewan harkoki, a san ka inda baka tsammani ba, kowa yana sai kayan wani, sai kayan wani. To dai gashi nan dai a taƙaice wannan shine. Masu buƙatar tuntuɓar mu ta lamban waya, lamban wayan mu ta kira shine 09021869310. Lamban WhatsApp kuma shine 08060593486. Duk da wannan lamba ta bar aiki, amma yanzu ta dawo insha Allah. Sannan lambar mu sabuwa na WhatsApp shine 08146534533. Masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo Najeriya insha Allah rabbi birnin Kano zaka ce a kawo ƙaramar hukumar Dala, nan zaka ce a kawo kaɗan dishe daidai gidan Malam Sani mai 20, daga nan sai a kira mu insha Allah. Kar ku manta dai a daina like sannan a subscribe insha Allah rabbi. Masu bibiyar mu ta ɓangaren WhatsApp, gashi nan dai an ba da lambobi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.